Uwar gida sarauta ta bata. Ai wato kin ga fulawar nan? Wannan fulawar idan da ya ware sai na ƙara wata daga can. Kin san fulawa fa irin wannan fa idan ta sanyi ta zo ta wannan bajewar ta daɗa wa gida sanyi, tana sa magidanci ya ji baya son fita. Kin ga ni gaba ɗaya ma bana son na je waje. Na cikin gida na kawai na rakuye a gindin fulawar nan. Aha.
Mai gida.
Na'am.
Ni fa na gaji da cewa yau ka ce kana hutu, gobe ka ce kana hutu, har yanzu hutun nan bai kare ba ne wai?
Ya da Allah. An zo gurin tunda zancen kike so mu bari in zauna. Ai baki sani ba, ai ritaya ne. Ritaya. Da na yi aikin na koyar, na ƙara koyarwa. Yara ɗalibai 'yan cakwai-cakwai sun zama wani abu saboda ni, ana ta yabo na an wannan. Sai na ce to na yi ritaya. Na zo wani geji da zan huta na zauna ƴaƴana su gani. Ƴaƴana da iyayena kowa ya gani. Yanzu kawai fansho na da gratuity nake tsima.
Mai gida. Ni fa na ji raɗe raɗin cewar an kore ku a aiki saboda wani cin amana da kuka yi.
Habba da Allah, ya kike wannan magana? Wannan makaryacin ne munafikin ya zo ike ta so sai ya haɗa ki da mijinki na aure. Har a cikin an yi sa kubu a ce wai na yi wani ba daidai ba a gurin aiki? Ritaya ne. Tsabar ƙwarewa ta ce nake ni ma zan ɗan huta wannan ɗan samun ɗan sarara nan da wani lokaci. Takara zan tsaya.
A baby, wani abu ne ya kawo ni gurinki mai matuƙar muhimmanci na gaske. Saboda so nake yau ɗin nan in ɗauke ki gaba ɗaya in kai ki gidan ƴan uwana da abokan arziki da waye a gaisuwa, in nuna masa cewar ga fa matar da zan aura. Eh, daga nan kin ga muka gama wannan gaisuwar, muka idar da gaisuwa, sai mu ranguɗa sai mu tafi gurin shayi. Sai mu kama VIP daga ni sai ke. Idan muka kama VIP muka gama shan shayi, to fa sai fa abin da fa inda fa burki ya tsaka. Sai mu more soyayyar mu daga ni sai ke.
Dama manufar da take zuwa da kai guri na kenan? Manufar da take zuwa da kai guri na kenan? To ka sani ni ba lalatacciya bace irin ka, ka gane? Ka je can, ni ina da tarbiyya. Na san me nake, ina da tarbiyya. Ka je can ka nemi lalatacciya irin ka, amma ni ba lalatacciya bace.
Ai ka baby.
Ke gida.
Na wuni oga. An wuni lafiya? Ai tun da safe oga nake ta zagaye-zagaye, nake ta wannan ina son je wajen aiki, to sai aka dan samu wani arashin zance, aka samu wata matsala, sai aikin bai samu na je ba, sai na dan tafi wani guri. To daga nan kuma wallahi dai sai na rasa ina kaina iki, sai na out of sense in ji bature, shine kuma dai ban san ina na tsinci kaina ba wallahi.
Ya yi kyau. Isa in nuna maka gurin aiki gaba ɗaya totally bana ganin ka. Abin da nake ji a gari kana ɓata yaran mutane da tarbiyyar su, shine na zo dara ta ci gida kina a gidana ƙanwata ita ka zo kake bushewa kunne.
Sharin shi ɗin ne wanda ni ba hali na ba ne. Babanmu shine limamin masallacin unguwarmu.
To ni ma zan kamanta maka shirin shi ɗin yanzu yanzu na ba da daɗewa ba. Albarma ƙwaya ɗaya ce tak wacce zaka ci. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A inda za ka yi mun abu ba dan annabi ba, bar abinka.
Ani kira ni ka. Shire a. Fita. Yi waje. Yi waje.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.